Shugabanninmu, Allah ya taimake su, Allah ya nuna masu gaskiya, ya azurta su da bi. Mu kuma Allah ya kare talakawa, ya kawo sauƙin rayuwa wanda ake fama da shi. A farkan tsaro ne, harkan tsoro ne, ga nan iri-iri, ga ba tsaro, ga tsoro. To Allah ya kawo mana aminci, cire mana tsoro. Kana gidanka baka da kwanciyar hankali, a hanya baka da kwanciyar hankali. Ba wanda zai mana maganin wannan abu sai Allah. Saboda haka Allah kuma kofansa abu da yake, idan ka roƙe shi zai amsa. An ce silahul mumini addu'a, wato makamin mumini shine addu'a. To mu riƙe addu'a, kar mu yi sakaci, kar mutum ya tabbaci tun farkon dare ya ƙarshe bai tashi ya yi ma Allah ibada ba. Saboda haka za mu ci gaba kamar yadda mai gabatar da faɗa a cikin Suratu Tauba daga inda muka kwana a bara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. Ayan da ya wuce inda muka kwana a bara, Allah yana maganan munafikai ne, wanda idan manzon Allah zai je yaƙi sukan zo su kawo hanzari na ƙarya wajen manzon Allah, su ce suna da lalura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa izini. To idan ko Annabi zai fita yaƙi da kansa, babu mutumin da ya isa ya zauna sai ya bi shi dole in ba lalura. To a nan baya an samu mutane iri-iri, waɗansu da laluran na gaskiya, waɗansu da laluran na ƙarya. To a cikinsu shugaban munafikan gaba ɗaya shine Abdullahi ibn Ubay, wanda lokacin da manzon Allah ya zo Madina, shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafikai. Yana da munafikai a ƙarƙashinsa wajen mutum 300, akwai mata wajen 100 da wani abu. To hayan da ya wuce dai shine har ya kai lokacin da ya rasu, Annabi ya masa sallah. Allah ya ce, to na barka kayi sallah, amma kar ka ƙara ma wani sallah a cikin munafikai. To a nan akan magana ake yi na maganan munafikai. Allah ya ce kar ka yi sallah akan kowane munafiki, kar ka tsaya a kabarinsa, don sun kafirce ma Allah da manzonsa, sun mutu kuma suna fasikai. Na idan munafiki ya zo, za ga yana da yawan dukiya ko wani abubuwan da yake ƙayatar da kai, kamar ka ga mutum ba bin Allah, yana da yawan dukiya ko yana da lafiya da sauransu. To haka waɗannan munafikai suke, za a gansu da dukiya da ni'ima a jikinsu. Allah ya ce Annabi, la tu'jibka amwaluhum, kada dukiyoyin da ka gani wajensu su ƙayatar da kai, wala auladuhum, ko 'ya'yansu. Innama yuridu Allahu an yu'azzibahum biha, Allah yana nufin ya azabtar da su ne da wannan dukiya da ya ba su don su yi ɗagawa a duniya, wa tazhaqa anfusuhum, rayukansu ta fita, wa hum kafirun, suna kafirai. Wa idza unzila suratun, idan an saukar da wani sura daga Alqur'ani, bi an aminu billahi, ayin yana nuna cewa ku ba da gaskiya da Allah, wa jahidu ma'a rasulihi, ku yi jihadi tare da manzansa. Ista'zanaka ulul qawli, ma abota wadata a cikin munafikai su nemi izininka, minhum, da gare su. Wa qalu, sukan ce, zarna nakum ma'al qa'idina, ka bar mu ya Rasulullahi mu zauna tare da wanda suka zauni gida. Radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun yadda su kasance tare da ababen bari. Jamu khalifatin ayin nisa'i, mata allati takhallabna fil buyut, wanda aka bar su a dakunan su.
Allah ya ce wa tubi'a ala qulubi, an daure zuciyoyinsu ne, shi yasa ba su fita yaƙi da manzon Allah ba. Fa hum la yafqahuna alkhayra, ba sa fahimtar alkhairi. Wannan na munafikan kenan. Lakin rasul, amma manzo sallallahu alaihi wasallam, wallazina jahadu amanu ma huwa, wanda suka yi jihadi suka ba da gaskiya da manzon Allah, su kan dukiyoyinsu bai hana su fita yaƙi ba, ko a'a ni'imansu. Jahadu, sun yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyansu. Wa ulaika lahumul khairat, masu ba da kansu da dukiyansu suke da alkhairai a nan duniya, fi duniya wal akhirah. Wa ulaika, waɗancanan ka, humul muflihuna, su ne masu babban rabo, alfa'izun. A'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya tanada masu gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, ababan kaddarawa a cikinta. Zalikal fawzul azim, zamowa a cikin aljannan nan shine babban rabo, fawzu, rabo, al'azim, mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wani rabo in ba wannan ba to rabon banza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha, idza tumina khan, wa idza haddasa kadhab, wa idza ahada qadar, wa idza khasama fajar. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya tara su yana tare da shi munafiki ne tsantsa. Wanda yake da ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u to ya kama hanya sai ya batta. Duk sanda aka ba mutum amana ya ci amana, idan zai magana ya faɗi ƙarya, idan aka yi mashi alkawari ya zama ya warware alkawari, in ya yi husuma ya fajirci, to in ya tara waɗannan guda huɗu munafiki ne tsantsa. Idan ko a'a ya ɗauki ɗaya a ciki to ya kama hanya. To waɗannan mutane sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ba su amana, sun yi imani duk abin da ya samu annabi ya sami, kaga sun ci amana. Sun zo wajen manzon Allah sun ce ba su da ƙarfi, suna da lalura, kaga sun yi ƙarya kenan. To idan suka yi husuma sai su yi fajirci. To Allah subhanahu wataala ya ce to waɗannan dai wa masu bin manzon Allah su ne suke da babban rabo. Waje al-mu'azzirun.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب عليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
Waje al-mu'azziruna, sai masu hanzari suka zo, bi idghami ta'i fil asli, muta'azziruna ne, ay mu'taziruna bi ma'ana al-ma'zurun min al-a'rab, daga mutanen ƙauye zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, liyuzana lahum, don ai masu izini, fil qu'udi, ay zama a gida ba su tare zuwa yaƙin ba, li'udrihim, saboda anzarin su, ba'dina lahum, annabi masu izini. Wa qala alladhina kadhabu Allah, waɗannan da suka yi wa Allah ƙarya da manzansa suka zauna, wato sun yi ƙarya Fi imani, a cikin riyawan imani, mai imani ba zai zauna ba ba wani larura bai bi annabi ba. Min munafiqil a'rab, daga munafikan mutanen ƙauye suka zauna anil maji lil itizar, ba su ma sun zo sun yanki hanzarin kamar waɗancan ba. Allah ce sai sibul ladina kafaru minhu azabun alim, da sannu azaba mai radadi zai samu waɗanda suka kafirce minu daga cikinsu, masu ƙarya cewa suna da lalura da wanda suka ƙi zuwa ma neman larura. Allah ya ce duk na san su, sai azaba ya samu waɗanda suka kafirce. To wannan kenan. A cikin masu yankan hanzarin nan akwai masu hanzarin nan hakika. Sai Allah ya ce laysa ala du'afai wala ala al-marla wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Babu laifi annabi zai je yaƙi, waɗanda za su bi shi nan kuma akwai raunana tashiyuhi kamar dattijai waɗanda tsufa ya hana su zo. To waɗannan ko da ba su fita yaƙi da manzon Allah ba, babu laifi a kansu. Wala alal marza, babu laifi akan marasa lafiya, kal'umi kamar makafi, wa zamna da masu cuta kamar irin na fara wanda yake zai cinye ba ƙarfi jikinsu. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, ba kuma laifi bisa waɗannan wanda ba su samu abin da za su ciyar ba, ma'ana abin da za su bayan na kuɗi a cikin jihadi. Ismun zunubi fi takhallufi, a cikin zama a gida anhu gabarinsa. Amma idza nasahu lillah, idan sun yi nasiha ga Allah wa rasulihi da manzansa, fi hali qu'udihim, a cikin halin zamansu. An ce addinu an nasihatu ko manzon Allah ya ce to idan sun zauna, Allah ya ce idan sun zauna saboda wannan lalura to ba su da laifi, saboda ba su da kuɗin da za su je, sannan wasu dattijai ne. To me nasiha ga Allah? Manzon Allah ya ce addinu an nasihatu. Suka ce liman ya rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin ama. Me nasiha ga Allah? Nasiha tabaraka wa ta'ala, imani da shi shi kadai da ikhlasi ba tare da shirka ba. Nasiha ga littafin Allah shine ka karanta shi, ka yi imani da shi, ka yi aiki da shi. Nasiha ga manzon Allah shine bin sunnan manzon Allah ba tare da kage ba. Nasiha ga musulmi ya kira mutane zuwa addinin Allah da tara kalma ɗaya don karɓan kiransu. To shine Allah ya ce waɗanda ba su samu zuwan nan ba, ba su da rabatu abubuwan da ya kamata su yi nasiha ga Allah, ma'ana su ba da Allah gaskiya shi kadai, sannan kuma su ba da gaskiya ga littafin Allah su dinga karanta shi. Idza nasahu lillahi wa rasulihi fi hali qu'udihim, a cikin halin zaman su, bi adamil irjafi, kar a ji suna kwarmato, su ji wani magana su ce ai musulmi ai masu kaza, wa tasbidi ko tsare mutane, wa da'ati da biyayya. Ma alal muhsinina min sabilin, babu wani tafarki na kamo alal muhsinina bisa masu kyautatawa, misalika da wancan ga duk wanda ɗabi'ansa ya zama irin waɗannan, to ba hanyar da za a kama su. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne lahu gare su, rahimun mai rama bihim nasu fi tawsiyati, a cikin yalwatawa, fi zalika, a cikin wancanan kan.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيد من الدمع هذنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستعذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Sannan a cikin waɗanda ba su da laifin Allah ya faɗi wasu yanki, waɗancan dai rauni ne da rashin lafiya, waɗannan kuma rashin kuɗi ne. Wala alal ladina idza ma atauka, babu laifi bisa waɗannan da in sun zo maka, litamilahum, don ka ɗauke su ma'aka tare da kai, ilal ghazu, zuwa yaƙi. Wan waɗansu mutane ne guda bakwai daga Lansar, ana ce da su Banu Muqrin, suka zo wajen manzon Allah, ya Rasulullahi, ba mu da kuɗin zuwa yaƙin nan, muna roƙon ka ɗauke mu. Ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan qultu, ka ce masa la ajidu ma ahmilukum alayya. Annabi ya ce ai ni ma ban da abin da zan ɗauke ku.
Faɗin manzon Allah da ya ce bai da abin da zai ba su ya ɗauke su, tawallau in sarrafo, suka juya gida da bakin ciki. Wa ainihin tafilu min ad-dami, hawayen su yana gudana da jini, hajiran da hawaye min hawaye, hazanan, dun bakin ciki, Allah ya ji ma mi kuna dun ba su samu abin da za su ciyar ba a cikin jihadi. Su ma waɗannan Allah ya ce ba su da laifi. Dan ce da suka zo wajen manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan ɗauke ku ba don ba ni da abin da zan ɗauke ku. Sai suka juya gida suna kuka. To bayan haka sai aka kawo manzon Allah wasu abin hawa, ya ce a kira su. Da ya kira su ya ce gashi ku hau. Har sun hau suka ce kai mun matsa manzon Allah, gashi ya rantse ya ce ba zai ɗauke mu ba, yanzu kuma saboda ya ga muna kuka ne ya je ya samo mana waɗannan. Sai suka koma suka ce ya Rasulullahi, ai mun wahala kai, ka ce ba za ka ɗauke mu ba har kana rantsuwa, to gashi kuma ka zo ka ɗauke mu. Zai ce a'a, ai ko na rantse da abu sai na ga abun da bai ya fi shi, zan bar rantsuwan nan in dawo ɗauke ku, na ga haka ya fi. To sai shi yasa ka ga a mazhaban Malikiya ko ka rantse za ka yi wani abu sai ka ga ba ne shi ya fi alkhairi sai ka bar shi ɗin. Ko ka rantse ba za ka yi wani abu ba, kaga kuma yin shi ya fi alkhairi sai ka yi shi, saboda koyi da wannan manzo Allah ya ce ba zai ɗauke su ba, amma kuma daga baya ya ɗauke su. To ana a mazhaban Shafi'iyya ya ce a sai ka yi kafara rantsuwa. Maliku ya ce a tun da dai wancan ya fi alkhairi kai wancan kawai, ba wani magana rantsuwa. Wa inna masabilu, iyaka ta barkin kamu na hukuba alal ladina yas'adununa, ya tabbata kan wanda suke neman izinin ka fi takhallufi a cikin zama a gida, wa hum agniya, alkhali su mawadata ne. Radu bi an yakunu ma al khawalif, sun yadda su zamo kasance tare a bai bambari. Wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya daura zuciyarsu alkhairi bai shiga. Fahum la ya'lamuna, ba sa sani cewa an daure zuciyarsu. Taqaddam misluhu ya'taziruna ilaykum.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sai Allah ya ci gaba na gaya ma halayen waɗannan masu ƙarya cewa suna da hanzari. Kice ya Rasulullah, za ka gani in sun dawo gida za su zo su yi maka hanzari na ƙarya. Ya tazaruna ilaikum, za su yanki hanzari zuwa gare ku fita hannufi a cikin jinkiri, idza rajatum, idan kun dawo min al idan kun dawo ilayhim zuwa gare su, min al daga yaƙin nan, idan sun zo yankan hanzarin kullahum ka ce masu la ta'tazuru, ba wani hanzarin da za ku yanka, lan numina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Kan nabana Allah, hakika Allah ya ba mu labari min akhbarikum, daga labarunku. Ay akhbarana, Allah ya ba mu labari bi ahwalikum, na halayenku. Wa sayara Allahu amalakum, da sannu Allah yana ganin aikin ku, wa rasuluhu, da manzansa. Summa turadduna, sannan amai sheku ila turadduna amaidaku bil ba'si, da tashin kiyama, ila alimin ghaibi, zuwa masanin abin da yake ɓoye shine Allah, wa shahadati, da abin da yake sarari. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum, ya saka muku alaihi akansa. Sayalifuna billahi.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Sai khalifuna billahi, da sannu za su rantse da Allah, lakum gare ku, idan qalabtum raja'atum, idan kun komo ilaihim zuwa gare su daga yaƙin Tabuka. Wannan ya faru ne a lokacin da annabi zai je yaƙin Tabuka.
Wahum ma'zurun. Bayan manzon Allah ya dawo, masu ƙaryan nan sai zo su gaida manzon Allah: Allah ya mun so mu zo, amma lalura kaza da kaza da kaza. Manzon Allah ya ce, Allah ya ce za su zo. Li tu'ridu anhum, ba wani abu ya sa su kawo ba, ba imani ba ne, don ku kau da kai ga barin su, bitarkil mu'atabati, don kar ku zarge su. To idan sun zo yankan hanzarin nan, Allah yana horon ku, fa'aridu anhum, ku kau da kai ku ba su. Innahum rajsun, domin su sun zama Dauda, qazarun da khubsi badini, saboda munin abin da yake ɓoye a cikin su. Wa ma'awaikum, makoman su jahannama ne, jaza'an sakayya bima kanu, da abin da suka kasance, yaksubuna, suna yin kasabi, suna aikatawa. Allah ya ci gaba da cewa yalifuna lakum litardaw anhum, za su yi maku rantsuwa ne don ku yadda da su. Fa in tallaw anhum, idan kun yadda da su, Allah dai bai yadda da su ba. Fa inna Allah, haqiqa Allah, la yarda, ba yadda, anil qaumil fasiqin, ga mutane fasikai, anhum, gabarin su. Ai la yanfa'u jirakum ma suhudullah, yaddan ku da su tare da fushin Allah ba zai amfane ku ba. Ma suhudullah. Al-arab.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر، عليهم دائرة السوء، والله سميع عليم.
Al-arab ahlul badr. Arab a nan ba ana nufin Larabawa duka ba, duk mazaunin ƙauye. A wani ƙaunin ce Larabawa da suke zaune a ƙauye, to su ɗin kuma ba duka ba. Za ka ji an faɗi waɗanda suka zo suka yi nifaƙa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne ake ce masu Banu Tamimin da Banu Asad da Gadafana da Aslam. Su ne wanda suka zauni daji, sun zama ɗabi'ansu kamar na dabbobi. To shine Allah ke ce al'arab, mutanen ƙauye, ashaddu, sun fi tsanani, ashaddu kubran, sun fi tsananin kafirci wani hakan da munafinci, min ahalin mudin, fiye da mutanen gari. Me yasa haka? Li jafa'ihim, saboda jifa'insu, wa ghalzil bayan, da kaushin ɗabi'ansu, bu'dihim, da nisantansu, an sama'il Qur'an, gajin Alqur'ani. Su mutanen gari ko da mu mutumin kirki ba ne, wata rana zai ji karatun Qur'ani. Wa ajraru aula, shi ya fi dacewa, an la ya'lamu, ban san ma hududa ma anzalallah, haddodin abin da Allah ya saukar bisa manzonsa ba, min al-ahkami, na hukunce hukunce, wa shara'i, da shari'o'i. Wallahu alimun, Allah masani ne, bi khalqihi, da halittansa, hakimun, gwani, fi sun'ihi, a cikin aikinsa, bihim, da su. Wancan kenan Larabawan ƙauyen marasa kirki. To za a faɗi masu kirkin kuma. Wa min al-arab man yattakhidhu ma yunfiqu, akwai daga cikin Larabawan mutanen ƙauye wanda yake karɓan, wanda yake riƙon ma yunfiqu fi sabilillahi maghraman, wato cikin wancan ne a shi abin da yake bayarwa a wajen yaƙi kamar biyan haraji ne, garamatan husanan wa khusranan, li'annahu la yarju sawabahu, ba yana baya kaunin ladansa, kamar dai an tilasta shi biya ne lokacin da Annabi ya ce a kawo a zo yaƙi. Bal yunfiqu khawfan, yana ciyarwa ne don tsoron kada a kama shi. Waɗannan kuma su ne kabila biyu da Banu Asadin da Kadafana, to su ma an haɗa su da wancan. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kullum suna sauraron juyin zamani. Kasan mutum na zuwa yaƙi, wata rana ya a same shi ne, wata rana ya samu shi. Kullum in za a je yaƙin sukan bayar ne ba don Allah ba, suna ganin kamar an tilasta su ne, amma sauraro suke, kila yaƙi ya juyo a kanku, an tangaliba alaikum fa yatakhallasu, su gudu. Allah ya ce alaihim da'iratu saw, juyi na muni ya tabbata kansu, bil lami wal fati, da'iratu su'i ko da'iratu sawi, ay yaduru azab, azaba zai kewaya wal
واليوم الآخر.
ويتخذ ما ينفق عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rab, akwai daga cikin mutanen ƙauyen, man yuminu billah, masu imanin kenan, wanda zuwa da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Su kuma waɗannan ƙabilu biyu ne, da Juhaina da Muzaina. Wa yattakhidhu ma yunfiqu, yana riƙon abin da ya ciyar, qurbatin, kusata ne, inda Allah, wajen Allah, wasilatan, tsani, ila salawatir rasuli, zuwa da addu'o'in manzon Allah. Ala innaha, waɗanda suka yi haka ciyarwansu, qurbatun bilamin ra'i wa sukuniha, qurbatun ko qurbatun, wato kusata ne, lahum, gare su, indahu, a wurinsa. Allah ya ce sai tudkhiluhumullahu, Allah zai shigar da su, fi rahmati, a cikin rahamansa, aljanna. Inna Allah, hakika Allah, gafurun, mai gafara ne, li ahli da'atihi, ga ma'abota binsa, rahimun, mai rahama, bihim, da su.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa a wasabiquna al-awwaluna, masu tserewa na farko daga muhajirai da lansar, wa hum sabiquna nan su ne man shahidu badaran, wanda suka je Badar, au jami'u sahabati, ko dukkan sahabbai. Duk sanda Allah ya kawo al'umma zai kawo su kashi uku, ko imani hawa hawa ne. Akwai imanin am, akwai na khas, akwai khawasul khawas. Kamar yadda Alkur'ani yake cewa mun gadar da littafi ga waɗanda suka ba da gaskiya, minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati. To sabiqun bil khairatin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗanda suka bi manzon Allah na farko daga muhajirai, lansar, wallazina tabu'uhum, da suka bi su zuwa yawmin qiyama, bi ihsani, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bi da'atihi, da binsa, waralo anhu, sun yarda da Allah, bi sawabihi, da ladansa. Wa adda lahum, ya tanada masu, jannatin, gonaki, ta jiri min tani ta al-anhar, wanda korama ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, ababan kaddara madawama a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan su ne rabo mai girma. Sabiqun al-awwalin, daga muhajirai farkon wanda ya musulunta, sabiqun al-awwalin, sai na Abubakar, an ce Hadija matan manzon Allah, an ce Aliyu. To duk wannan dai Abubakar shine farkon wanda ya musulunta daga mazaji, ya zama cikin sabiqun al-awwalin. Aliyu shine farkon wanda ya musulunta daga ƙananan yara, don ya musulunta mana tare da manzon Allah tun yana ɗan shekara 10. Khadija ita ce farkon wanda ta musulunta daga mata. Sabiqun al-awwaluna daga cikin musulunci akwai zalimun li nafsihi, kaman amawa kenan, akwai muqtasidun, akwai sabiqun bil khairat. Wato wanda ya bi kowa rigaya a cikin al'umma ne Muhammadu, Abubakar radiyallahu anhu, ya yi imani gaban su, ya riga su a cikin dukkan wurare. Sannan sai khalifofi guda huɗu. To a nan idan mun ce khalifofi guda huɗu, akan ce Abubakar, sai a ce Umar, sai a ce Usman, sai a ce Aliyu. To Abubakar shi ne farkon wanda ya musulunta. Shi ko a Umar bai musulunta ba sai da aka samu musulmi 39, shine cikon na 40. Ya aka ɗauko shi daga can aka haɗa shi da sai na Umar, shi ne cikon musulunci. Don maza Allah ya shekara 6 ba a samu musulmi 40 ba. Abinda aka samu, da aka samu 39, sai abun ya kiki kaka, saboda na 40 nan sai an samu wani isasshe jijjige Sannan a cika da 40, don ƙidayen 40 yana da sirri. To in an koma kinsa za ga shi sai na Umaru ya zo faɗa ne da Annabi sai musulunta. Ni ya je fadan kafirai ne, Abu Jahil yana cewa kai Umaru, duk faɗinka duk rigimanka, ka je ka kashe mana wannan mutum a zauna lafiya. Kaki ya ce nawa za a bani? To nan ne ya ɗauki makaminsa wai zai je yaƙi manzon Allah. Yana tafiya hanya sai wani gan shi zab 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 zab, ina za ka? Ce zan je gidan Arqam bin Arqam inda Muhammadu yake nema, yau zan yaƙe shi. Sai ce dakata, kwantar da hankalinka, kamin ka fara ai sai ka fara da gida. Ya ce me ya haka? Ce ai kanwan ka faɗi matu bintu Khattabu tana cikin wannan lamari, tana cikin. A na fasa zuwa wajen manzon Allah. Sai ya kama zuwa gidan, yana zuwa ya buga ƙofa, sai ya make sai ji suna karatun Qur'ani. Ce ah, abun nan ba ya zo nan gidan. Sai ya fada kenan, da ya fada mai karantarwan da ya ga musiban sai na Umar ya fito da gudu ya tsaya a waje, yana cewa ku bani abin da kuke karantawa, ku bani abin da kuke karantawa. To sai ba su bashi ba, ya danne mijin kanwarsa, ya hau ruwan cikinsa zai kwaci. Sai ita kanwan tana cewa najasa, ɗaga min mijina, ɗaga min mijina. Ya jawo shi sai mare ta. To mare nan ashe ya zama masa alkhairi. Da ya ga tana kuka sai hankalin sai tashi, ita kanwa na ki haƙuri, ku bani abin da ke karantawa. To shi wanda ya zo karantarwa yana bakin ƙofa yana cewa kan ku bashi zai yi wanka, kan ku bashi zai yi wanka. To shi ne ya shiga ya wanka ya fito, aka ba shi karatun gona ya karanta. Ce ai ban san abun haka yake ba, ashe da gaske ne. Sai ya ɗauki makamin da ya kama hanya. To yana zuwa inda manzo Allah yake buga ƙofa, sai na Rasulullah ya ce aleka waye? Aka ce ca ai tashin hankali yau Umaru ne ga nan da makami. Manzo Allah ya ce ya buɗe ya shigo, in ya zo da alkhairi mu karɓe shi. Dama manzon Allah ya addu'a da daddare, yana ce Allah ka buwa yadda musuluncin nan da ɗayan samari ƙarfafa a garin nan, ko ka bani Umaru ko ka bani Abu Jahali. Ashe a kansa ina Umaru abin ya karɓa. To shine yana shiga kowa ya dare, aka zama yan kallo. Manzon Allah na zuwa, shi yana zuwa, manzon Allah na zuwa, suka tsaya kowa na kallon juna, ba komai a hannun Annabi, shi ko ga makami yana kaɗa makamin. Manzon Allah ya ɗauki hannunsa ya bugi kirjinsa, Umaru lokaci bai za ka musulunta ba, ashe kafircin ya zube duka. Sai hannunsa ya kama makyarkyata yadda makamin. Shi hannu suna me musulunci? Ya ce ka shaɗu an la ilaha illa. Ai yana ga musulun da ya Rasulullah, eh na shiga ko eh to ai kowa sai ya sani, ni ba maganan boya. Shi sa aka ambace shi Faruku. Yace duk inda na je ɗin nan na bayyana kafirci, ka saurara yanzu zaka ji labari. Shine ya fito gari yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kai gidan wa ma za a je ne ji labari? Akwai Jamilu, ai shi kunnan ka nawa ne. In ana son kowa ji labari a je gidan Abu Jamilu. Ya buga ƙofar Abu Jamilu, ya ka kashe shi? Ce ina na musulunta. Ya fito yana lalace, kai ne lalatacce. Inda ya karɓo alƙawarin nan ya koma ya ce wallahi in mun kai 100 sai mun yaƙe ku, in mun kai kaza sai mun yaƙe ku. To kaga ya zama cikin sabiquna al-awwalina da niyya, da niyya. To ashe sabiquna al-awwaluna ɗin nan ana yi da jiki, ana yi da niyya. Ya koma, amma sai na Abubakar ya riga shi. To an ce Aljunaidul Baghdadi wani sufi ne, kullum sai je masallaci ran Juma'a. Idan zai je masallaci ran Juma'a sai je lokacin zawal, ya ce sai na riga kowa. Sai ji an ce an riga ka, an riga ka. Wani Juma'a da ya dawo sai je da hantsi, sai aka ce an riga ka. Ya ce ah, wani na aiki kenan. Sai je da sassafe, aka ce an riga ka, sauti yake jiwa. Sai ce yau na ga yadda zai je tsakan dare ya zauna, ana gama ce an riga ka. Ya ce a'a, ba kowa a masallaci, an ce an riga ne. Ya ce an je riga ka, wa ya riga ne? Ya ce to ka saurara, wanda ya riga ka ka zauna, wanda ka ga ya fita a masallaci shi na ƙarshe shi ne ya riga ka. Shi kuma ya zo masallacin ba kowa, ya ta zama har kowa ya watse, sai ga wani ya tashi na ƙarshe, sai ya tashi je same shi. Malam, ya ce ina da magana. Me ya maganan ka? Tun da safe na zuwa ka ce an riga ni, da me ka riga ni? Ya ce aya ya ai abun ba haka ba ne, ai ni tun da na fita Juma'a ɗin nan zuciya na na Juma'a har yau. Ni ba nan Juma'a nake tuna Juma'a ba, ni ko da na fita Juma'a yanzu zuciya na nan ta wuce, to ta nan ne rigayan. To shine manzo Allah ya ce sabiquna sabiqu wa muqtasiduna na ji wa zalimuna maghfur. Duk wanda ya tsere a ciki ya tsere, matsakaici ya tsira, zalimin mu ga abin gafarta. Na'am.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل الله غفور رحيم.
Allah ya ci gaba da min al'amin man haulakum, a daura da ku ya ahal Madinati, min al'arabi, akwai daga waɗansu mutanen ƙauye, munafiquna, waɗannan munafikai ne, kamar Aslama da Ashja'a da Gifar. Kowane su Larabawa, kowane irin mutum yakan dangana kanshi da wani, Bani Aslam, Bani Ashja, Bani gashi dai duk larabcin suke yi, amma yan gidan wani, yan gidan wani. To manzo Allah, Allah yana gaya masa cewa akwai waɗansu munafikan masu yi tsanani a kafirci, suna daura da ku. Min ahlil Madina munafiquna ila a cikin Madina ma akwai munafikai, maradu ala nifaqi, sun yi tsaurin kai akan munafinci, lajju, sun zarfafa a ciki, wa Samaru, suka shuɗe. Allah ya ce ma annabi la ta'lamu, na san baka san su ba. Kitabun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na hannu nu'allim na'lam, mu mun san su. Sanu'adhibuhum, da sannu za mu azabtar da su, marratayn, so biyu, bil faliyati, da kunya, aw laqatl, ko kisa. Sai yan sun zo sun zauna, sai Allah ya ce manzo Allah, wannan munafiki ne. Sai annabi ya ce wani tashi, munafiki ne kai, wani tashi, munafiki ne, wani tashi, munafiki ne. Sai su tashi cikin kunya a cikin mutane. Allah ya ce kunyan duniya kamin a je lahira. Na wa azabul qabr, da azaban kabari. Summa yuradduna, sannan an bai da azimin mai girma, huwa nar. Wa qawmun akharun, akwai waɗansu mutane daban, mubtada'un, i'tarafu bi dhunubihim, sun yi huduci da zunubansu, min at-takhallufi na jinkiri na atihi wal khabar, khaladu amalan salihan. Su waɗansu kuma da aka same su, su ba munafikai ba ne, kawai abin da ya zaunar da su wasu kasala, waɗansu kuma kawai dai maje maje ba mu tafi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, Allah yana gaya wa annabi duk wanda bai je yaƙi da shi ba munafiki ne. To an faɗi kala kalan su da mutanen ƙauye, an faɗi kala kalan su da masu tsananin munafinci. To an zo kan waɗanda su suna da imani amma ba su je yaƙi da annabi ba. Shine Allah ya ce akwai waɗansu mutane da suka zo wajen manzon Allah suka yi huruci cewa sun yi jinkiri, khaladu amalan salihan, sun gaura aikin kirki, huwa jihaduhum qabla zalika, sun jijje yaƙi tare da manzon Allah, amma wannan yaƙin sai suka yi jinkiri ba su je ba. Aw itirafuhum bi dhunubihim, sun yi huruci da zunubin su, an gano zalika. Wa akhara, da waɗansu sun gaure kyakkyawan aiki da mummuna, takhallufun shine rashin zuwansu. To asallahu an yatuba alaihim, Allah ya kusa ya karɓi tubansu. Inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne mai rahama. Wannan ayan ta sauka ne akan waɗansu mutane, ɗaya ana ce mashi Abu Lubaba, da wasu jama'a da suka ji manzon Allah ya dawo yaƙi, kuma Allah yana gaya wa annabi wani munafiki ne, wani munafiki ne. Su kuma sun san su ba munafikai ba ne. Su je wajen manzon Allah ba san abin da za su gama da shi ba. Sai suka kama kansu, suka je suka ɗaure kansu a masallaci, suka ɗaɗɗaure kansu, suka ce sai dai yadda Allah ya yi. Wato kamin a ɗaure su sun ɗaure kansu. Awsaqu anfusahum, sun ɗaura kanansu a cikin ginshikan masallaci, lima na balagon, saboda labarin da ya ishe su, ma nazala minal mutakhallifina, abin da ya soka akan wanda ba su je yaki ba. Da suka ɗaure kansu, salabu, suka rantse, la yakhluquhum illa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai kwance su sai annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo ya same su, waɗannan fa mutane ne wanda suka yi laifi, sun ji abin da Allah ya faɗa, su kuma ba munafikai ba ne, yanzu sun kawo kansu sun ɗaure da kansu, sun ce sai ka kwance su. Annabi ya ce ba ko zan kwance su ba sai Allah ya ce a kwance su. Da dai sun zo waje na da na yafe musu.
Amma tun da suka je suka ɗaure kansu, su ci gaba da ɗauruwa sai Allah ya kwance su. To Allah subhanahu wataala aka bar su dai suka yi kwanaki a wannan, sannan Allah subhanahu wataala ya sa aka kwance su. Sai Allah ya ce to ga abin da za ka yi masu. Khuz min amwalihim sadaqatan.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Allah ce dama dukiya shi ya hana su zuwa kotu. Khudh min amwalihim, karɓa daga cikin dukiyoyinsu, sadaqatan, sadaka, to ɗakirhum, za ta tsarkake su, wato zakkihim, ka tsarkake su, biha, da ita, min zunubihim, daga zunubansu. Fa akhadha sulusu amwalihim, annabi ya raba dukiyansu uku ya karɓi kashi ɗaya. Wa tasaddaqa, yi sadaka, biha, da ita, wa salli alaihim, kai masu addu'a. Inna salawatika sakanun lahum, domin shi addu'anka ya Rasulullahi rahama ne gare su. Wakila an ce tsumani na tumi qabuli taubatihim, da karɓan tubansu. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, sami'un, mai ji ne, alimun, masani. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda ya daga hannu ya ce Allah kai wani kaza, Allah zai yi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ka sa baki, ma'ana walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. A wancan aya kenan, da mutane sun zalunci kansu suka garzayo suka zo wajen ka manzon Allah suka nemi gafaran Allah, kai ka sa baki, wastaghfara rasul lawajadu, da abun yayi sauƙi. To Allah subhanahu wataala ya ce bayan ka karɓi kuɗin ka tsarkake su, to yi masu addu'a. In kai masu addu'a nan magana ya ƙare. To shi yasa ake son addu'a ga mamaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma salli ala ali fulani, sai manzo Allah ce Allahumma salli ala ali fulani. An ce farkon yin sallan janaza da Annabi Adam ya rasu, mala'iku suka sauko suka yi wanke shi, suka yi mishi likafani, suka yi sahun sallah, suka hori shi su ɗansa ya masa sallah, ya yi kabbara. A wancan lokacin kabbara 30 aka yi, aka binne shi. Sai mala'iku suka ce wannan yadda ake yi kenan a binne matattunku. To daga wannan wakati sai zama sunna. Ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya mutu daga musulmai aka samu sahu uku daga cikin musulmai, Allah zai ba su cetonsa. Shi yasa hikima cewa idan aka ce an samu gawa musulmi ya mutu, aka samu mutum 40 da suka yi masa sallah, to lallai akwai na Allah a cikin 40 nan, ana ƙaunan a samu rahama. To sai malamai suka ce to manzo Allah ya ce salasatu sufufin, in an kai sahu uku kuma Allah zai ba su ceto. To idan ba a kai 40 ba, a yi ƙoƙari a yi sahu. Idan an kai 40 wannan ba damuwa, amma in a kai 40 ba, to ya yi ƙoƙari sahun farko, sahu na biyu, saboda manzo Allah ya ce duk wanda sahu uku suka yi musu sallah daga muminai, Allah subhanahu wata'ala zai ba shi cetonsa. Yana faɗa man mata wa salla alaihi ummatun 40 min almuslimina shufi'u fihim. To manzo Allah aka shi yasa manzo Allah idan an aje gawa a gabansa, tabbas in ya ce Allahumma ghafir warhamu, Allah zai gafarta. Amma abin da yake cewa ba abin wa salli ala lokacin.
A ci gaba. Okay. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Alam ya'lamu, shin ba su san za ku yi? To Allah bai son haka, zai tafiyar da ku ya kawo wanda za su saba masa su tuba. To Allah subhanahu wataala ya ce sun san cewa Allah yake karɓan tuba ga bayinsa ba, wa ya khudhu sadaqati, yana karɓan sadakoki, wa anna Allah Huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, shi yasa yake faɗin kansa tawwabu, fa'alu, mai yawan karɓan tuba. Wal istifham litaqrir, da ya ce alam ya'lamu, shin ban sani ba, ma'ana su sani ne. Wal qasdu, abin nufi bihi da shi, tahayyijuhum ila taubati, motsa mutane zuwa tuba da sadaka a kowane lokaci, balle irin wannan lokaci da muke ciki. Allah subhanahu wataala yana faɗa, ina fa karɓan tuba, ina karɓan sadaka ne, ni yawan tuba ne. To kaman yana cewa ku sani fa, ku sani, ni fa Allah mai karɓan tuba ne, mai karɓan sadaka ne. Wa qul lahum, ka ce musu, aulin nas i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka ga dama, fa sayarallahu amalakum, Allah yana ganin aikin ku, wa rasuluhu, manzo ma yana gani, wallahi wal mu'minuna, mu'minai suna gani. Wasu turadduna, da sannu za a maishe ku, bil ba'si, da tashin kiyama, ila alimil gaibi, min zuwa masanin gaibi, wa shahadati, da abin da yake sarari, fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima kuntum ta'malun, abin da kuke aikatawa, fa yujazikum, ya saka muku bihi da shi. Allah ya saka mana alkhairi. To alhamdulillah, za mu dakata a nan don ayin da yake gaba akwai bayanai da yawa. Muna ƙara kiran bayan Allah cewa watan azumi wata ne na alkhairi, kar a yi sakaci a ciki da ibada da addu'a. Wanzu Allah yana cewa man qama ramalana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsaya a watan ramalana don ban gaskiya da kwaɗayin lada, Allah ya gafarta masa abin da ya gwana zan. Musamman wannan lokaci da muke ciki, mutane suna fama da rashi, babu lokacin da ciyarwa ya fi amfani abin da ya sa a baki ba, kai kuma makocinsa kana da shi, ba abin da za ka gaya wa Allah. Saboda haka ya kamata masu wadata, hukumomi su fitar da abubuwan da Allah ya ɗora a hannunsu don ya jarraba su. Ba wani abu ne godiyan Allah ba, su fitar da abin da Allah ya ba su, su bayar, su bayar, su bayar. Shi ya kamata kowa ya ƙoƙarin abin da yake abin nan. Sannan a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya ɗauke mana wannan tsanani da yake samu mu a wannan ƙasa da kuma talauci da sauransu. Muna kira ga waɗanda Allah ya ba su mulki su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Lokaci ne Allah ya ba ku don ya jarraba ku. Godiyan Allah, ku fito ku ba mutane haƙoƙan da Allah ya ɗora muku. Haƙoƙan da Allah ya ba ku shine ba ku zo ku dinga ce masu kaza da kaza da kaza ba, a'a, ku ba su abin da Allah ya ɗora musu. In ana maganan adalci a mulki, kullum zai kaji ana maganar sai na Umar, sai na Umar, sai na Umar. Saboda shi, saboda adalci a lokacinsa, shekara sai da aka shekara 2 ba a je kotu ba, saboda ya shimfiɗa adalci. Da daddare da kansa shi yake patron. Wani ma abin mamaki, wata rana yana tafiya cikin dare, ya je ga wata mata ta sanya ƙananan yara a gaba, ta ɗora tukunya, tana cewa, "Yara, ku shiru, ya kusa dahuwa, ku shiru, ya kusa dahuwa." Ashe ba komai a tukunya. Yaran tana lallashin su ne wai don su yi bacci, ita ta huta. Sai na Umaru da shi da abokinsa Abdurrahmanu na Auf suna patrol a gari, sai je same ta. "Tsohuwa baiwan Allah, me ya faru?" Ce, "Wallahi ina cikin yunwa." Yaro ba ta san Amirul Muminin ba ne. Yunwa yake ciki? Eh. To wannan tukunya? Ce, "Wallahi ba komai a ciki, na ɗora tukunya ne na kunna wuta dan yaran nan su samu su yi bacci." Sai ya ce, "A to wai yanzu ke Amirul Muminin Umaru ko yana da wannan labari?" Ta ce, "Ka Amirul Muminin ko azzalimi." Amirul Muminin ya ce, "Azzalimi ne, ai bai san halin da ke ciki ba, yana sarkin musulmi bai san halin da nake ciki ba." Wanda a halin yanzu da mutum na gabacin duniya, shi na yammacin duniya, ya laifi sai Allah ya tambaye shi. Gashi muna gari ɗaya a Madina, muna gari ɗaya a Madina, ya ce bai ai wannan sai mun yi shari'a da shi gaban Ubangiji. Sai na Umar ya ce, "Ina zuwa." Abdurrahman Auf jirani ya tashi ya je inda ake ajiye kayan abinci, Ya bubbuga ƙofa, sai su ce kifa ya bushe. Amirul Mu'minin ya ce, "Ɗora mun buhun gari, ɗora mun buhun gari." Ɗora maka buhun gari ko ce za ka ɗauka mun zunubi na ranar kiyama. Ya ɗora mashi buhun gari, yana Amirul Mu'minin. Ya ce, "Ba ni jarkan mai." Ya ɗauko tif tif ya kawo ya ajiye mata. Da ya ajiye mata, ya ce, "Baiwan Allah, dafa." Ta dafa. Abdurrahman Auf yana cewa akwai sanyi, Amirul Mu'minin, tashi mu je gida, sanyi. Ya ce, "Wallahi yadda na ga tana kuka sai ta yi dariya sannan ba wurin nan." Sai da aka gama dafawa ta ci abinci, ya ce, "To baiwan Allah, ina son gobe ki zo majalisan Amirul Mu'minin, zan yi mashi magana, zai sa a dinga yanka maki wani abu don kar ki karan shi wajen mai." Ta ce, "To da ma kai ne Amirul Mu'minin da yafi, da ma kai ne Amirul Mu'minin da yafi." Gari ya waye, ta kamo hanya ta zo, ta ce dama ya gaya masu tsaro cewa wata tsohuwa za ta zo nan da yara. Ina zuwa ga wata tsohuwa, ce, "Ci shigo, shigo, shigo." Sai ta ga mutumin jiya, ya ce, "To ga matan nan jiya ta ce na zalunce ta, ina sarkin musulmi, Allah zai tambaye ni. To ku ce na sayi zaluncinta, a bata dinari 1000 kuma a yanka mata abin." Ta ce, "A ka kyauta." Ya ce, "A a, ranar kiyama in kin tsare ni gaban Ubangiji, ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi?" Ya sa aka yi wannan. To idan kana jin irin waɗannan, ya za a yi masu wadata suna kwana suna ƙoshi, maƙotansu na jin yunwa? Ya za a yi musulmi zai ji yunwa? Ya yi azumi, ka yi azumi, ibada ne. Kai ka ci ka ƙoshi a gidanka, ka ci iri irin abinci, maƙocinka bai ci ba. To wannan ba akwai matsala, akwai matsala. Saboda haka duk wanda yake da shi ya fito da shi. Sannan inna Allah yurbi sadaqat. Ko in ka yi sadakan nan, ƙara wa kanka kai kariyan nan Allah zai baka. Idan ka ba da dukiyan, Allah zai ba da kariya. Duk waɗannan dukiyoyin da kake yi ana kwakwacewa, akwai haƙƙin Allah ne a ciki. Wallahi idan mutum yana ba da haƙƙin Allah, Allah zai ƙyale dukiyar shi. Amma ba ka ba da haƙƙin Allah, a ƙyale ka. Wani ya tara bai ci ba, bai yi sadaka ba, yana Allah ya turo a karɓa, kuma zunubi a kansa, a dake shi kuma a karɓa, kuma ya ce ya gode ko. Amma wallahi da kana ba da haƙƙin Allah, Allah zai kare maka. Saboda haka ji tsoron Allah. Dukiyoyi kai ta jin labari kamar ƙasa hannun mutane, a ce mutum yana biliyan biliyan, to ina zai kai shi? Iyaka fa lissafi ne kawai, iyaka lissafi ne. Kana da biliyan 10, me za ka yi da su? Iyaka lissafi, ka duba a takarda, ina da biliyan 10, magana ya ƙare. Ina da estate wuri kaza, magana ya ƙare. Ina da gida wuri kaza. Komin girman gidanka, ɗaki ɗaya ne za a kwana a ɗaki ɗayan, kuma a gado ɗaya, gadon ma a gefe. Komin yawan rigan ka, in ka sa mana biyar sai mu ce ka zama hukaci. To ya kamata musulmi, Allah ya maka baiwa, Allah ya baka abu don ka sayi aljanna da shi. Ga mabuɗin aljanna kana da shi, ka bayar, ka ba kanka. Allah ya kare maka, ya ƙara maka dukiyan. Allah subhanahu wata'ala, baka taɓa jin an ce wane ya talauce don sadaka ba. Allah ya ce ma na ƙasa malum min sadaqati. To Allah ya samu dace, Allah ya dada mu, ya dada ayyukan. Akwai bayan Allah da muke zama da su wannan shekaran da yawa, Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Allah nan ma da muke zama da shi, shi ma jiki ya yi rauni, ya turo ɗansa ya zama matsayinsa. To Allah ya ƙara mashi lafiya. Duk wanda ya zo nan da wata buƙata, Allah ya biya masa. Allah ya sa mu yi azumi lafiya mu gama. Mutum ya sakaci a ce wannan wata ya zo ya wuce bai samu gafaran Allah ba. Aƙalla mutum ya karanta Alkur'ani a ciki, aƙalla mutum ya dinga zikirori da istighfari, ya ta addu'o'i. Irin wannan halaye da muke shiga a ƙasa da duniya gaba ɗaya, Allah ya kawo sauƙi, ya ɗaukaka.
Aya 80.